Cikin hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala, an wayi gari rayuwar mutane ta kan tudu ta koma sararin samaniya. Mutane ne da gangar jikinsu a kan ƙasa, amma zukatansu sun koma mu'amala da juna a sararin samaniya. Wancan na kwance a ɗaki yayin da wancan ke zaune a falo. Wata ma zaune take a kicin tana girki amma da waya a hannunta tana daddannawa. Wani a halin tafiya yake amma baya rabuwa da waya yana daddannawa. Wani zaune yake a shagonsa inda yake sana'a, yayin da wani zaune yake a majalisa inda suke hira da abokansa, amma za ga yana riƙe da waya. Kai wasu ma a masallatai bayan an gama sallah sukan zauna sukan yi hira, wasu suna dudduba wayoyinsu a hannayensu. Kai daga cikin mutane ma har da wanda yana idar da sallah waya yake fara dubawa. Hakan ce ta sauƙaƙe wa mutane hanyoyin naƙalto al'adu da ɗabi'un wasu mutane daga wani yanki zuwa wani yanki. Kamar yadda hakan ya sauƙaƙe wa mutane hanyoyin sanayya da juna. Sai dai waɗannan hanyoyin sadarwar na zamani kamar da suke ɗauke da alkhairai, to kuma suna ɗauke da sharri. Balma ana iya cewa sharrunsu ya fi yawa sama da alkhairansu. Kowace irin baɗala, kowane irin sharri, kowace irin musiba ɗan adam yana iya koyanta cikin sauƙi ta dalilin wannan wayar ta hannu. Shi yasa wasu ke cewa akwai mutane da yawa da harshen su bai kai su wuta ba, al'aurarsu bata kai su wuta ba, amma wayar hannu za ta kai su wuta. Kasancewar ta dalilin wayar hannu mutane da yawa sun koyi miyagun ɗabi'u waɗanda a da ko kashe su za a yi ba za su iya aikata su ba. Abin da ya faru da shahararriyar 'yar TikTok Murja Kunya ya ɗauki hankali a wannan satin, kamar da ɗaya daga cikin shahararrun 'yan social media ya bayyana hakan yayin da yake ƙarin bayani akan abin da ya faru da ita. Murja Kunya ta shiga bakin duniya game da yadda wasu suka riƙa yama ɗiɗi da ita akan wani bidiyon ta da ya bayyana cewa an ganta wato ko a yanayin da ba shi ta saba yin bidiyo ba, a cewar su filta take sawa. Yayin da wasu suka tsallake fuskarta suka koma kan ƙirjinta, ake raɗe raɗin cewa ƙirjinta ba asalin ƙirji ba ne, ma'ana a cewar su tana sanya wata bareziya ne ko wani abu ne tana kange ƙirjinta. A taƙaice dai suna so su ce tsohuwa ce ita amma kuma take bayyana a matsayin budurwa. Duka waɗannan abubuwa ne da ba su dace a ce an tattauna su ba, amma kuma wataƙila shahadarta ita ce ta bawa wasu daga cikin mutanen da ko dai jahilai ne ko kuma a mutane ne fasikai damar ɗaukar wannan a matsayin abin da za su riƙa yama ɗiɗi da shi, suke ganin kamar wani abin raha ne. Sai dai abu ne da Allah zai hisabi tsakaninsu da wanda suka yi wa wannan cin mutunci. Duk da yake Murja ɗin ta fito ta bayyana cewa hotunan da ake nunawa a munanta halittar ta ba ita ce haƙiƙanin Murja ɗin ba. Kamar da ana iya sanya filta a canja halittar mutum ya kyau, ana iya sanya filta a munanta mutum. Menene hukuncin yaɗa irin waɗannan bidiyoyin da suke cin mutuncin ɗan adam suke tozarta shi? Haka menene hukuncin yaɗa bidiyoyin da suke ɗauke da tsiraicin wani da yaddarsa ko ba da yaddarsa ba? Duka bari mu saurara daga bakin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yayin da zai ba mu amsa game da waɗannan tambayoyi muhimmai.
Don a samu kuɗi, saboda lalacewar da muka yi, wato lalacewar mu tafi lalacewar shugabanni, lalacewar mu tafi ta shugabanni. Muna ganewa? Yau da za a samu wata mata ta yi rawa a TikTok tsirara, eh, sai aka ce wai ka ɗauki wannan kasa a shafinka, wani sai ka ga ya ɗauka, sai ka ce ya damu da abin, shi fa ya ɗauka ne ya samu kuɗi. Wannan tsiraran nata sai ya ɗauka ya sa a shafinsa, sai rubuta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai duniya ina za ki da mu?" Yana nuna maka ya damu, alhali munafuki ne, bai damu ba. Abin da ya damu ya amfani da wannan ya nemi makansa mai followers. Ta yi tsirara, don haka ya tallata ta, ya ƙara mai ainihin tallata ta. Ana yawan kallo, mutuncin tana zubewa, shi kuma yana samun zunubi. To waye ake shi? Alheri ake yaɗawa ban da sharri. Jama'a muna ganewa? Yau fa an wayi gari har mutane ke bin wane wuri kaza a ɗauko. Akwai ma shafuka masu suna gulma. Shafi za a buɗe sunan shi gulma, wani shafin tsegumi, kawai dan a zo a tona ma wani asiri, a tona ma wance asiri, a ci mutuncin wane. Kai, wannan bala'i Allah ya tsare mu da shi.
To Allah saka malam da dubin alkhairi. Ba shakka wannan nasiha ce mai matuƙar amfani. Ire-iren waɗannan mutanen da suke yaɗa sharri da nufin su samu kuɗi, su sani cewa suna cin wata balbal ne a cikin su, domin ba halal suke ci ba. Babu abin da yake da muni a wajen Allah sama bayan shirka da Allah Subhanahu wata'ala irin yaɗa alfasha. Kasancewar duk mutumin da yake yaɗa alfasha, to fa yana wato ko ɗaukar yana da kamasho na duk abin da za a aikata na wannan alfasha. Wanda ma mai aikata alfashar ƙwaya ɗaya, wanda wataƙila idan ya yi zai abinsa a ɓoye bai koya wani ba, amma wanda yake yaɗa ta, wancan ya yi ta dalilin ka, wancan ya yi ta dalilin ka, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da za su koyi alfasha ta dalilin abin da ka yaɗa.
Idan su ma suka koya wani, shi ma wancan ya koya wani, aka samu mutum ɗaya ya koya mutum 10, mutum 10 nan kowannensu sun faffantsama, kowannensu ya koya wa mutum goma goma, goma goma nan kowanne daga cikinsu ya je ya koya mutum 20, alhakin ka zai ta linkuwa gwargwadon yawan jama'ar da suka koya har zuwa tashin alkiyama. Da haka mu kiyayi yaɗa alfasha, musamman abin da ya shafi nuna tsiraici da cin mutunci da ƙage da yarfe ga ɗan adam. Sai dai abin da ya faru da Murja Kunya darasi ne mai girma ga sauran 'yan social media, a cewar shahararren mai faɗakarwa a social media, musamman a manhajar TikTok.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanmu da Juma'a, da fatan mun tashi lafiya. Yau kusan kwana 5 da suka wuce ba wanda yake trending akan social media, kuma musamman Facebook, kamar sunan Murja Kunya. To na ga lokaci yayi da ya kamata a fi wayarwa da mutane kai akan magana akan Murja. Tsakani da Allah, ya kamata mu wa lamarin Murja kyakkyawar fahimta. Ba tsinuwa ko zagi ko cin mutuncin Murja ne abin da ya dace a ce al'umma tana yi ba yanzu, duba da abubuwan da suka faru 'yan kwanakin nan, abubuwan da ta yi. Ya kamata mu fahimci cewa ba wani abu ne ke tasiri a rayuwar Murja ba illa irin waɗannan maganganun da ake marasa daɗi a kanta. Tabbas tsinuwa da faɗan maganganu tana da tasiri a rayuwar ɗan adam, although muna faɗa mata lokaci da dama cewa ɗin ta rage wasu abubuwan, domin baki yana da matuƙar tasiri. Akwai bidiyo da ta saki recently, zan yi sharing ɗin bidiyo ɗin a cikin wannan bidiyo ɗin nawa, wanda idan ka ga abin da Murja ta yi a cikin bidiyon nan, clearly ya nuna cewa wallahi tallahi Murja ba ta da lafiya. Kun san rashin lafiya hawa hawa ce, kala kala ce. To akwai rashin lafiyar da ba sai ka ga mutum yana tsiraici ko yana jefar da kaya ko yana bige-bige shine rashin lafiya ba. Abin hawa hawa ne, amma dai tabbas Murja tana cikin wata gaba ta rayuwa da yanzu ya kamata a yi mata uzuri. Ba wai kullum a fito a dinga caccakarta ana zagin ta ba akan abin da suke faruwa. Wallahi tana cikin lalura. Kuma unfortunately mun samu wasu ɓata gari a cikin al'umma, maimakon su taimake ta su bata abin yi. Kwanakin baya na yi bidiyo ya yi trending sosai, na bada shawarwari akan ya kamata a samu wani ya ɗauki nauyin karatun ta. Har wani ma a ciki a comment section ɗina yake cewa shi zai ɗauki nauyin karatun ta in za ta koma makaranta. To amma an samu ɓata gari daga cikin al'umma, suna saya mata mota, suna saya mata wayoyi, suna bata kuɗi, suna ganin abin da take yi daidai ne, suna supporting ɗinta. Kuma abin haushi shine su sun killace 'ya'yansu, sun killace iyalansu, ba sa barin wani nasu ma ya social media, balle ma ya ɗauki irin hanyar da Murja ta ɗauka. To amma unfortunately ba abin da ake na a taimake ta. So don Allah ina kira ga al'umma mu treating case ɗin Murja with a very serious wato tone. Saboda me? Saboda Murja ba ta da lafiya. Maganan gaskiya kenan. Duk wanda ya san mutum mai lafiya ya san Murja ba ta da lafiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, baki ya kama Murja. Wallahi azim baki ya kama ta. Tsinuwan mutane, maganganu, sannan kuma an rashin dace a cikin familin ta, ko suna iya ƙoƙarin su, Allahu alam. Maybe ba ta jin magana, Allahu alam. Amma dai sun yi iyayen su, na tabbata, domin ba wanda zai so ya ga yarsa ta tambade a hanya. So muna ganin cewa su ma kansu iyayenta a daina musu wato alƙalanci, a daina ganin ba su kyauta ba. Maybe sun yi iya ƙoƙarin su. Yanzu kawai abin da ya rage shine a yawaita addu'a ga Murja. In ta yi abu, kawai a ce Allah ya shirye ki. In ta yi ba daidai ba, a yi mata addu'a. In na gyara ne, a gyara. Sannan hukumomi kuma su dan sa ido domin a ga cewa tana yin abubuwa yadda ya dace, amma ba a tsine mata ba ko a zage ta ko a ci mata fuska. Ina ga wannan shine maslaha, insha Allah.
Hakika wannan nasiha ta Malam Muhammad haka take. Tsine-tsine ba zai amfana ba, nasiha da gyara shine abin da ya kamata. Kuma hukuma ita ya kamata ta ɗauki mataki akan duk wanda ake ganin yana sakin layi, kamar irin abin da hukumar Hizba ta take yi ba tare da cin mutunci ko tozartawa ba, ta gayyaci mutum ofishinta, ta yi masa nasiha, ta nuna masa hatsarin abin da yake aikata a rayuwarsa da ta zuriyarsa. Wannan zai taimaka wajen rage irin waɗannan abubuwan na rashin kyautawa. Kuma kamar da ya faɗi, ba shakka wannan darasi ne ga dukkan wani mai neman shahara. Wannan shaharar musiba ce ko a cikin alheri ne, balle a cikin abin da yake sharri ne. Allah Ubangiji ka kyauta. Bari in cike mana da wani labari da ɗaya daga cikin 'yan TikTok ya ba da, yana mai faɗakar da mata da ma kowa da kowa game da kwaɗayi a social media. Mutum ya kiyayi bin mutumin da baka san waye ba ko wanda baka san shi ba ya tako ya zo wajenka. Labari ne mai ɗaukar hankali, labari ne da yake cike da darasi ga ire-iren waɗannan waɗanda suke haɗuwa a social media, kuma har ta kai ga an ba da adireshin juna ko a yi wa alkawari ga gurin haɗuwa kuma a je a haɗu ɗin. A kwanaki mun gabatar muku da wata zantawa da jami'an 'yan sandan jihar Katsina suka gabatar da wani saurayi da ya tashi tun daga Kaduna ya je Katsina da nufin zai auri wata budurwa da suka soyayya a Facebook ko a TikTok ko ma a ina ne. Ƙarshe dai Bayan ya je ya kunduma wata uwar sata a gidansu ya tsere. Duk wannan yana nuna muku hatsarin da ke tattare da ka jajibo mutumin da baka san waye ba gidanku. Ba laifi a haɗu a yi mu'amala, a fahimci juna, kamar waɗanda suke neman aure ɗin, amma a yi taka tsantsan a tabbatar da gaskiyar mutum gabanin a ce an wato ko saki jiki da shi har ya zo ya shiga gida. Bari mu ji yadda ita wannan mace aka yaudare ta, aka zo gurin da take, kuma ƙarshe aka kai ta gun da aka ci mutuncinta, aka tozarta ta. Wataƙila wannan zai zama darasi ga waɗanda suke azarbaɓi wajen sakin jiki da mutane, kuma suke ɗaukar wannan hanya ta neman shahara a waɗannan kafofi na sadarwa na zamani a matsayin wani ci gaba. Bari mu gabatar muku da wannan bidiyo mai cike da darasi.
Assalamu alaikum, ko ka kula ko ki kula, ya rage naki. Gani ga wane ya ishe wane tsoron Allah. Kar ku yarda da mutanen da suke zuwa muku da annabi a baki, Fir'auna a zuci. Lalle an samu wata baiwar Allah mai kishin addini, mai tausayin al'umma, wanda aka yi haɗaka da ita a cikin wannan group da aka buɗe ta WhatsApp a dalilin midiya. Wanda ta sake da al'umman da ke cikin wannan group ɗin domin ganin hidima ake na addini da kuma taimakon bayin Allah. Yin hakan ke da wuya. Daga cikin group ɗin wa'yansu sai suka ce lalle mu yi saving number juna domin gaggaisawa da kuma tattauna wa'yansu matsaloli. Aka yi haka a gurguje. Bayan haka wannan baiwar Allah lalle wata rana za su yi tafiya, za su je Adamawa, da ke matar aure ne, mijin tana zaune da ita a garin Kaduna, sannan kuma yana da 'yan uwa a Adamawa. Za su je hidimar aure a Adamawa, sai ta rubuta a status ɗinta take cewa "On my way". Nan take sai ɗaya daga cikin wannan group member ɗin sai ya gani, sai ya tagging ɗin wannan status ɗinta, sai ya ce, "Hajiya, kina zuwa Adamawa?" Ta ce, "Eh, lallai ina zuwa Adamawa." Ya ce, "Garinmu kenan, amma in kin zo sai a gaggaisa." Yin hakan ke da wuya. Ta ce, "Ba matsala, sai mun zo." Allah ya ba su ikon isowa Adamawa lafiya. Nan take bayan sun kwana, da safe sai ya kira ta a waya. Yana kiranta a waya sai ya ce mata, "Kun iso lafiya?" Ta ce, "Lalle mun iso, wanda anguwa ne?" Sai ta ce, "Ai muna anguwa kaza." Sai ya ce, "Ai anguwan da nake kenan." Ta ce, ya ce, "Bari in zo mu gaisa." Zuwan sake da wuya a matsayin za su gaisa, sai ya zo ƙofar gida sai ya kira ta. Ita kuma ganin cewa daga cikin gidan biki ne kawai za ta fito ta gaisa da mutum, sai ta yi kuskure ba ta gaya wa kowa ba. 'Yan gidan dai sun ga fitarta, amma ba su san ina za ta je ba, domin ta ɗauki gyale ta rataya. Suna fita bayan sun gaisa, sai yake ce mata, "Ai ni ma ba ni da nisa da wannan gida, gidana yana kan kwanan nan, amma mu je ki ga gidan, in ya so daga baya sai ku zo ku gaisa da iyalina." Daga nan sai ta ga da ke ba nisa, kuma bata sanar da kowa ba, sai ta bi shi, don ya ce mata nan ne kaman kan kwana. Nuna mata halamar kan kwana ke da wuya, sai ta bi shi. Suna yin kwanan ba su yi nisa ba, ta ce dai sai ta gansa a ƙofar wani gida. Da ta gansa a ƙofar wani gida, lalle daga wannan ƙofar gida sai ce to ta jira bare ya shiga ya magana da mutane iyalan nasa. Ya shiga, yana dawowa, abin da ta ba da labari ta ce lalle kawai dawon shi ta yi ta ga ya dawo da farin jalla. Dawansa ke da wuya, bata san a wani hali take ciki ba sai lokacin da aka tsince ta a bola. Ashe a wannan lokaci lalle gani ta yi kawai ya ɗauke ta ya kai ta ciki, an cire mata kaya, an yi ma'amala da ita, kuma yana ta kiran mutane a waya suna ma'amala da shi da ita, yana karɓan kuɗaɗe a hannunsu, wanda tana ganin abin da yake faruwa amma bata isa ta yi magana ba, bata isa ta yi motsi ba, har sai da ta yi sati 2. Bayan ta yi sati 2 sannan aka ɗauke ta aka yada ita a bola. Bayan kuma an ɗauki hotunanta ana ta bincike neman ta ciki a ina take.
To Allah Ubangiji ya kyauta, ba shakka wannan darasi ne mai girma ga dukkan waɗanda suke ɗaukar social media a matsayin wajen neman shahara. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira, ka sa mu gama da duniya lafiya, kare mu daga sharri gaba ɗayansa, ka haɗa mu da dukkan alkhairi na duniya da na kiyama. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.